Barkamu da dawowa, inda za mu dora kuma za mu fara kallon ƙasashen ƙetare, duba da kallon agogo da muka yi, lokaci yana ƙoƙarin cimana. Babash, barkamu da dawowa.
Yawa, kuma lokacin da kake magana za mu dawo kuma za mu tafi ƙasashen ƙetare saboda lokaci. Gine-gine na gani a screen na tele ɗin da muke kallo da Aljazira take turowa. Duk da je Aljazira an haramta mata aiki a yankin Isra'ila.
Dama ka san sun sa censorship aiki.
Sun sa censorship. To amma kuma a duniya ta information, ai shi ɗan jarida, kamar yadda wato wani take da aka ce, "Journalism is not a crime."
Gaskiya ne.
Oppressing it is a crime.
Is a crime, gaskiya ne.
Aikin jarida ba laifi ba ne, tauye shi shine aikata laifi. Amma duk da haka akwai hanyoyin da ake bi da ake amfani da proxies, abokan alaka a aikin, ake samun clips na bidiyo na abin da yake faruwa. Wani ma da bayanan sirri ake ba da irin wannan hotunan da ake gani ana sawa.
Gaskiya ne.
To ban sani ba, kila na ga wuta na tashi a yanzu haka a birnin Tel Aviv. Watakila kuma harin cikin dare ne da Isra'ila ta yi, wanda take cewa ta kai wasu gine-gine masu mahimmanci a Beirut, a nan Lebanon, kusa da tsakiyar Lebanon. Amma dai me yake hannunka tukun? Kada kai ma maka riga malam masallaci.
Mu fara da batun gwamnatin Najeriya da ta kira ga 'yan Najeriya da ke can Lebanon da su baro ƙasar.
To ai dama wasu abubuwa da suke faruwa duk lokacin da ake war situation, a yanayi na yaƙi, ba wai Najeriya kaɗai ba, hatta manyan ƙasashe waɗanda suke da jakadu a ƙasashe, galibi idan wani abu da ake ga yayi kama da abun da yake zai haifar da wani yanayi mara daɗi, za ka ji sun fitar da sanarwa ta ofishin jakadancin su da ake kira diplomatic missions, waɗanda za a ja kunnen 'yan ƙasar da su ƙauracewa. Yanzu America idan ka duba za ka gani, ko a nan Najeriya abubuwa da yawa za ka ga sun ba da irin wannan warning signals. Sai ka ji sun ce 'yan ƙasar su guji bin rariya kaza a birni kaza, su guji fitowa a lokuta kaza, su kaucewa idanunsu a lokuta kaza, ko sanda ake yin abu kaza su ƙaurace, ko in ana wani abu na zanga-zanga ko wani abu. Ai dama wannan responsibility ne, wani iko na haƙƙi ne a wajen su ofisoshin jakadancin nan waɗanda ake ganin su suke da haƙƙin su faɗakar da mutanensu a cikin halin da suke ciki a irin ƙasar da suke da wakilci ko suke wakilta ƙasar su a ƙasar. To saboda haka wannan wani abu ne da gwamnatin Najeriya ta yi wanda gyara kayanka ne, saboda ai su kansu 'yan Najeriya ɗin, gashi abin da nake faɗa, journalism is not a crime.
Kwarai da gaske.
Ka gani ko?
Oppressing it is a crime.
Oppressing it is a crime.
Kasan sun ɗauko yadda sojojin Isra'ila suka shiga har kafar yada labaran Aljazira ne suke hana su gudanar da aikace-aikacen su.
Eh, ƙwarai, aikin Mossad ne.
Kwarai da gaske.
Ita wannan ƙungiyar hukumar leƙen asirin ƙasa ta Isra'ila shi. To amma kada mu deviate, mu kauce daga kan abin da muke magana. Wannan jan kunne da ba da shawarwari da ita Najeriya cewa citizens 'yan ƙasarta da suke Lebanon abu ne na al'ada na ƙasashe a duk inda suke suma su irin wannan jan kunna na.
To Babash, hare-haren da Isra'ila ta kai a Beirut ɗin da ka fara magana a jiya, an bayyana cewa ya kashe akalla mutane guda shida, inda ya ji Kwarai da gaske, a tsakiyar birnin Beirut a nan aka kai wannan hare-hare, yayin da ita kanta ƙasar ta Lebanon, ƙungiyar Hezbollah ta bayyana cewa ta jefa rokoki sama da 240 a arewacin Isra'ila.
Wasu suka ce takwas. Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama wannan abu ne da ake kira asymmetric warfare a tsari irin na yaƙi, yaƙi da mai ƙarfi da mai rauni. Amma yau idan ka duba superiority na Isra'ila na ƙarfinta ta fuskar arms and ammunitions da makamai, da kuma goyon bayan da take samu daga Washington, daga Amurka da ƙawayen Amurka da suke zawiyar ƙasashen yammacin duniya, to zaka ga cewa a nan ake asymmetric warfare din, yaƙin nuna fin ƙarfi da mai rauni. Amma yaƙin kuma idan ya juya, yakan ba mai raunin, yakan ba mai ƙarfin tough time ya sha wahala, saboda shi wannan yana da resilience of heart, zuciyarsa ta riga ta ƙeƙashe, kuma yanda ka san dutse haka zuciyarsa take.
Tunda ai da ransa yake ƙoƙarin.
Tunda ransa yake ƙoƙarin. Yanzu ka ga duk yaƙin nan da ake da Palestine da yan Palestine da Larabawa a wannan yanki na Gaza, su mutuwa a gurin su ba su ɗauke ta abin tsoro ba a lokacin da suke fuskantar matsala. Amma bai hude yadda yake Gudun ransa ya wuce abin da kake tunani. Duk wannan ƙarfin halin da suke za su kai hari ta ƙasa, sun kai hari da galibi in ka duba ai su yanzu duk casualties ɗin da ake samu na waɗanda suka rasa rayukansu ko suka jikkata, na ɓangaren Palestine kawai kake ji da 'yan Hezbollah ɗin da sauransu ko Hamas. Me yasa ba a jin asarar da Isra'ilan take, ko ba ta asara ne? Yaƙi duk Eh, ƙwarai da gaske, banda kuma rufewa ɗin, ai su wani gata da Isra'ila suka samu, kafofin yaɗa labaran ƙasar Bani Isra'ila suna busa abin ne daidai da ra'ayin dakarunsu da suke front line a filin daga.
Rufewa da yaƙi.
Western media outlets, kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya, kwarzanta irin abin da Isra'ila take yi a filin daga. A wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka kashe, yasa aka kashe Shireen Abu Akleh ɗin nan wadda take aiki da Al Jazeera, saboda yadda take ɗauko labaran da suke exposing, suke fito da irin ta'adin da ake ƙasar Bani Isra'ila, suka kashe Shireen Abu Akleh lokacin da take gudanar da aikinta.
irin ta'adin da
Al Jazeera ma aka yi banning ɗinta.
Wannan hare-haren ma da aka kai na baya-bayan nan, ba don albarkacin cewa wasu mazauna yankin West Bank da wasu sassa da suke makotaka da Isra'ilan sun ɗauka ta waya sun sassaka a kafafen talabijin na irin Iranian TV da sauransu ba, ba lallai a ga ainihin irin ta'adin da aka yi.
A ƙwarai da gaske. To ai na farko dai duk 'yan jaridun da suke aiki a wannan yanki, wanda kuma ka san a ka'ida idan lokacin da ake yaƙi 'yan jaridu babu abin da yake ba su kariya, dole sai sun tafi da kariyar sojojin da suke front line, abin da ake kira embedding. In aka ce an yi embedding ɗinka da troops, wato za a ka zama abokin rakiyar tafiya na su dakarun, suna gaba kuna baya kuna yin ayyukanku. Kuma galibi in baka zama sun yi embedding ɗinka ba, suna tafiya da kai ɗin. Idan independent ne a matsayin kai kankin kanka kake ayyukanka, inda duk suka samu irin labaran da kake ba da ya saba da nasarar da suke ikirarin sun samu, za su iya harbe ka. Hatsarin da ɗan jarida ke fuskanta a front line kenan. Sannan kuma suka embedding ɗinka suna tare da kai ɗin, duk wani labari da zaka ɗauko ka aika ka faɗa labaranka is subject to military censorship. Shi ma sai sojojin sun karɓi clips ɗin, sai sun karɓi ƙunshin rahoton da zaka aika, sai sun editing ɗinsa, sun ciccire inda ba sa so a ji da inda ba sa so a gani. Duk wannan abubuwan fa haka ake tafiya da labarin su. Shi yasa galibi zaka ga in ka dogara da Western media outlets, kafofin yaɗa labarai na yammacin Turai, to ba za ka iya samun credible stories ba, sai har labarai da zaka gamsu cewa babu kuskunda ko ƙarin gishiri ko ƙarya, outright lie a cikin shi. To in ka duba zaka ga wannan hari da aka kai abu ne wanda yake kamar ya zama dan ba, saboda hukumomin Iran sun fito. Shugaba Mas'ud na Iran ya fito ya yi magana, ya ce wannan abin da muka yi farau ne ba ƙaro ba ne ba. Ya ce kuma matuƙar kul idan Isra'ila ta yi tunanin mai da martani, ya ce to za ta ga sakamakon da bata taɓa ganin irinsa ba. Ban taɓa shakka Iran ba.
Inda sun faɗa.
Eh, ƙwarai. Kuma abubuwa da suka gani wai Iran ta nemi te kasa a gwiwa da mutane suke ganin kaman an kashe Ismail Haniyan, an kashe shi Hassan Nasrallah, ake ganin kaman akwai jan kafa. Wasu ma ɗauka suke saboda bayan mutuwar Ra'isi ana ganin kaman Iranian foreign policy, manufar Iran a ƙasashen duniya, musamman yadda take da alaƙa kai tsaye da ƙasashen yammacin duniya, kamar za ta canja. Iran za ta ba da soft landing ga West, za ta yi sako-sako a ƙasashen yammacin duniya su yadda suke so. Na ce wanda bai san Iran ba shine zai faɗa ka, amma tsarin ba haka yake ba. Suna da abin da ake kira tsari. Duk waɗanda suke jin juya halin nan waɗanda yau kuma in ka lura umarnin da suke karɓa, ko shugaban ƙasa ne yana ra'ayi ne da irin umarnin da yake karɓa daga spiritual leaders, shugabannin addini. Ayatollah Ali Khamenei ai ya fito shi ya magana nan, ya ce za mu mai da martani a san da lokacin da ya dace. Ba su mayar ɗin ba. Kuma in ka tsaya ka duba za ka ga maganan nan ma da suka yi, ai sun daina barin kowa a cikin duhu.
Gaskiya ne.
Wanda duk yake gani
ba za su
ja da baya ga rago ko tsoro ne ko ba za su iya ba, yanzu Iran ta nuna za ta iya. Su sun ba da ma tabbacin cewa yanzu shi Netanyahu ya fi kowa sanin Iran din ba wasa take yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda in ka duba irin scale na ɓanna da aka yi musu, headquarter Mossad fa an cinna mata wuta.
Amma sai suka ce babu wani mutumin su da ya mutu. Ba su karyata hakan ba, amma babu wani nasu da ya mutu. Amma muhimman bayanan da suke jibge a headquarter Mossad din ita kadai babu su.
Babu su.
In an ƙone su, babban koma baya ne ga business na intelligence, na tattara bayanan sirri ga gwamnatin ƙasar Isra'ila. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba wannan abubuwan da suke faruwa, Iran, wanda da yake ganin kamar da ta ƙi yin yunkuri ko ba za ta yi yunkuri ba, bai gane don garin ba ne ba. Duk wannan abubuwan da ake na yaƙe-yaƙen nan da ake a Gabas ta Tsakiya, da goyon bayan da Amerika take bayarwa, da goyon bayan da Faransa take bayarwa, da goyon bayan da Birtaniya take bayarwa, da duk wannan abubuwan da ake na rubuta wutar yaƙi, da jiragen yaƙin da ake musu lodin kayan makamai su taho su doshi gabar ƙasar Bani Isra'ila don su kawo ɗauki, duk wannan abun da ake, wanda duk ya san abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da dalilin da yasa ake waɗannan yaƙe-yaƙen, ya san Iran ita ce a cikin abin nan target. Mahukuntan Iran da suka san hakan, ai ba za su yadda duk kake ganin kamar sun ƙi ta maza, ai sun fi ka son su yi ta maza, saboda idan ba su kare territory ɗinsu ba, za a wayi gari da an gama da ƙananan waɗanda ake ganin da goyon bayan Iran ɗin su ma suke rau gaban hantsinsu, to Iran ɗin za a dirfafa. Ya Iran ɗin za ta bari? Ina shugabannin nasu?
To amma baba, ya aka kai batun nan da ake wasu masana ke ganin cewa kamar dama su Isra'ilawa suna neman hanyar da za su takalo Iran din ne a fara faɗan kai tsaye tun yanzu?
A to, ai dalilin da yasa abinda masanan suke kallo a takalo Iran a fara faɗan har yanzu, mai Biden ya faɗa?
Ya ce
Ya ce bai goyi da bayan duk wani harin ramuwar gayyar da Isra'ila za ta kai wanda zai targeting ɗin nuclear sites.
Kwarai da gaske. Abin da ya ce, ya ce ƙasar Amurka ba ta goyon bayan Isra'ilawa ta kai hari kan cibiyoyin makamin nukiliya na ƙasar Iran.
Wanda take nuclear program ɗinta. To ai tsoron da shi Biden yake a nan, akwai wasu tafiya, akwai tsoron da yake a cikin zuciyar shi Biden. Abin da yake kallo, daga lokacin da aka ce an mai da martani da yake har ya kai ga cimma irin wannan burin, to full scale waɗanda ake faɗa, yaƙin da gasken gadan-gadan zai barke a Gabas Tsakiya. Muradan Amurka da suke tsoron kada a taɓa dukiyarsu, to su kuma za su shiga cikin wani hali. Kaga kenan yana gudun haka ne don kare interest ɗin Amerika ɗin ita kanta a Gabas Tsakiya ɗin. Ai dabara yaƙi ce. Saboda haka kaga da zaran an ce an shiga kadami na irin wannan yaƙin, to duk wani arsenals na yaƙi, duk wani makami da Iran take da shi na yaƙi da nan za ta fito da shi. Kuma ga wanda duk yake bibiyar atisayen da Iran ta yi a 'yan kwanakin nan da suka wuce, dole ne ya gamsu cewa Iran ta ɗaura ɗamarar yaƙi, ba da wasa take ba. Ban taɓa shakka ba. Martanin da suka mayar na hasashen shi, ya ce ban taɓa tunanin rauni ba ne ba, ban taɓa tunanin tsoro ba ne ba. Ni dama abin da na ɗauka ai yanayi ne na mai dabara, studying in situation suke, karanta yanayin suke. Kuma dama duk irin abin da aka ce kawai yin shi kai gaba gadi, sakamakon bai cika gamsar da kai. Amma duk abin da ka tsarawa, to ranar duk da ka ce ka fito ka'in da na'in za ka yi fitar burtu ka yaƙi abin, to sakamakon da zai bayar mutu, sakamakon da zai ba duniya mamaki ne. Amma ba maganar tsoro ba, saboda suna da aƙida. Depending ɗin ideology ne, kuma ideological wars ne, yaƙi ne na aƙida. Iran bata sauka ba daga kan manufofinta. Me ma shi shugaban ya faɗa? Ya ce muna kallon duk wani martani da za mu yi akan ƙasar Bani Isra'ila, kare mutuncin musulmai muka yankin Gabas Tsakiya daga kowane irin ɓangare suka fito.
In an faɗaɗa zancen amma ce a duniya baki ɗaya.
In an faɗaɗa zancen a ce ma a duniya gabaki ɗaya, wannan shi da magana faɗa.
To baba, duba da yanayi na lokaci, ban san ko ban za mu shigo da masu sauraro ne kai tsaye ko kuma lokacin da ya tafi, bari mu fara shigo da masu sauraron.
To shigo da su.
In muka shigo da masu sauraron, idan da wani abu sai mu ƙara tattaunawa daga baya. Masu sauraro, ga mu mun dawo gare ku. Lambobin da ake kiran mu dai su ne basu canza ba, lambobin wayar da aka saba kira, kuma na ga tuni sun fara harbawa. Sannan za a iya aiko mana da rubutaccen sako a kan lambar mu ko layin mu na WhatsApp, 09087126715. Bari mu fara da layukan waya, wala amma daga bisani sai mu je ga layukan namu na tarho. Mita 93.1 zangon FM, da muke tare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare?
Am kai tsaye kuna tare da Ɗan Juma Aibo Faruwa.
A ɗan ɗaga murya.
Ɗan Juma Aibo Faruwa.
To Dan Juma, muna tare da kai.
Ina yau baba baki fata alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsora musulunci akan kafirci a duk.
Amin, amin.
Wannan uzuri da ake gudanarwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, Ubangiji Allah ya ba Falasɗinu ya
Amin.
Allah mai da babu ba shi da lafiya. Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Mita 93.1 a zangon FM.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Suna na Aminu daga Rijiyar Zaki.
To Malam Aminu, muna tare da kai.
Ina ma baban bashi barka da rana. Fatan duk kuna lafiya a Muhammad.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Baban na maka fatan alkhairi.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na ji daɗi sosai da na same ka wannan kara.
Eh, ina godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da muke tare.
Lafiya aiki.
Alhamdulillah.
Kuma da suna ba shi fatan alkhairi.
Na'am.
Ba shi Khadija Khadija tabbata nan ta kakure.
Me ya ce?
Kakure bata. Tabbata nan ta Khadija kakure ta. Saboda me dalilin da yasa Khadija sai da ya kasance shakku ya same ta akan Iran. Yanzu shekaran jiya ina jin ku wallahi cewa maimaita Khadija take cewa take an tsakuli Iran, an mata cakulkulu, an mata ce ya haƙuri, ja da baya ba ja da baya rago ba tsoro ba ne. Yadda ka san kai ɗan Iran ne kana cikin ƙasar, saboda sanin aƙida da sanin halin su. Mutane ka a ranar wallahi da ka san Khadija ta kai hari haka ta kai a Isra'ila. Shirin da kuka yi kafin Iran ta kai wannan harin na daren da za a kai harin. Yadda dama take ta yi cakulkulu, an yi waye, an yi menene, duk ta dame ka cewa kake kai ƙara haƙuri, wallahi ba har yanzu ba ka jin raunin Iran a zuciya. Kuma ta da ba ba tsoro ba ne, amma a kira a gani. Amma ka ji cewa take ba shi an yi takukurwa, an yi ne duk da ta ko'ina dai ya kamata Iran ta yi.
To fa wato kamar yana reoccurring din abin da aka faɗa. Ni na riga na san ni ba mutumin Iran ba ne, ban taɓa zuwa Iran ba. Kai ni ban taɓa zuwa wata ƙasa a duniya ba.
Ba Najeriya.
Ba wai Iran ba, in ba na ko Niger.
Baba, wani sai ce kai faɗan cikin fadar White House.
Eh, a to wannan ai research. Ai duk abin da ka karanta zaka san shi.
Gaskiya ne.
Ai su ma nazartar irin manufofinsu aka yi da irin aƙidarsu da kuma irin abin da in suka sa a gaba da abubuwan da ai su Iran duk wani abu da yake da alaka da amana da ƙasashen yammacin duniya a yanzu dai mahukuntan na yanzu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin sako-sako, tun daga darasin da suka koya tun lokacin sarki daular sarki Shah Reza Pahlavi, juyin juya halin da Ayatullahi Ruhullahi Khomeini a shekara ta 1979, wanda ya kawo yanke ƙauna ga aminci da ba da amana ga ƙasashen yammacin duniya, saboda illar da aka yi wa Iran ko ta lokacin sarki Sha da aka duba dan Iran ko da bai ga zamanin ba, in aka gaya masa abin da sarki Sha ɗin ya sai ya mai Allah wadi. Saboda haka sanin hali ne ya sa kare ci alli.
To wani labari da dumi sa baba shine shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir ya kori shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar mai ƙarfin faɗa aji, Janar Akol Kurkuk.
To ai duk inda ka ji an yi irin wannan abun, to an samu karyewar bayanan sirri. Abubuwa ne a irin wannan yaƙi da yake faruwa da irin yanayin rashin kwanciyar hankali a gwamnatin ce, wanda duk aka ce maka head of intelligence, kuma ai aka ce kora, ka san kora tana da bambanci da sallama.
Gaskiya ne.
Saboda kora ba ta da girmamawa.
Babu.
Na sallame ka daga aiki tana tafiya da rakiyar na gode da gudunmawar da ka bani. Al'adar shugabanni ne, wanda duk aka sallame shi daga aiki za a ce kama bar mu a lokacin da muke buƙatar ayyukanka. Kamar abin da nake yawan dariya ne, sai kaga mutum ya daɗe yana ba da gudunmawa a ƙasa, da duk yawa fati ya mutu, sai a ce wai ya mutu a lokacin da ake buƙatar, ko da ya shekara 150.
Subhanallah.
To saboda haka abin da ke faruwa a Sudan ta Kudu ya kawo matakin da gwamnatin shi shugaban ya ɗauka na kore shugaban ita wannan hukuma ta tattara bayanan sirri. Ai failure aka samu na intelligence. Kuma kafin ya kore shi dama a lokacin da abubuwa suka riƙa cabewa ga yadda abun yake faruwa, akwai wani labari da jaridar Washington Post ta shi a doron investigation, wanda aka ce abubuwa da yawa sun kawo na ƙasa ga tsarin tafiyar da gwamnati ta Sudan ta Kudu, saboda abubuwan da yake faruwa na rashin daɗi da mamaya da ake, wadda kusan ana ganin ɓangaren tattara bayanan sirri baya aikin shi. Washington Post ta buga wannan labari kamar wata 2 da suka wuce, na karanta shi.
Wasu masu sharhi a ƙasar suna ganin cewa wannan cire shi wata alama ce ta yadda aka samu saɓani tsakanin manyan jagororin gwamnatin ita Kiir ɗin, inda wasu ke ganin Janar Cook ka iya zama cikin waɗanda za su mulki ko za su ƙwace mulki Daga hannun shi wannan shugaba mai shekara 73.
Eh, ko da abin haka ne, ai shi a matsayinsa na wanda yake shugabantar wannan hukuma, duk wasu abubuwa waɗanda ake ganin ya kamata ya baje su a faifi wanda zai gamsar da gwamnati da shugaban da cewa babu wani abu da inda aka samu karyewa tafiya. To daga lokacin da aka samu failure ta intelligence a irin wannan tafiya, to matsaloli irin waɗannan za su iya tasowa. Ko da da wancan ɗin da shi shugaban wannan hukumar yana ayyukansa waɗanda suka dace da kuma irin bayanan da yake ba gwamnatin, ba bayanan da gwamnatin take ganin ya kamata ta samu ba ne. Na haka dole ta kafa kafa da su. Waɗanda suke jagorori a cikin tafiyar za su iya kasancewa masu tsoron sanin abin da zai faru wanda ba zai iya yin daɗi ba, su ma suna yi ne domin kare interest su.
A shafinmu na Facebook wannan malamin ya ce, "Asalam, sunana Muhammad Gwa. Tambaya ta zuwa ga Baba Bash, wai Baba Bash yana ganin nan kusa yaƙin Falasɗin da Isra'ila zai zo ƙarshe?" Ina jin wannan ba baƙuwar tambaya ba ce, an sa
Ai wannan tambaya mun sha maganarta. Kuma in ka dubi yaƙin Isra'ila da 'yan Falasɗin, ba yanzu aka faro shi ba.
Tsohon labari.
Tsama ce wadda take da asali tun shekara ta 1948, yau shekara 76 da ake ciki. Kuma yadda Netanyahu yake bugun ƙirjin cewa sai ya ga bayansu, da irin wannan barazana tana aiki tun gabanin shi, ai an yi shugaban kasa, shugabannin Isra'ila tun daga David Ben Gurion. Ai an yi su da Ben Gurion ya yi zamanin shi, Menachem Begin ya yi zamanin shi, irin su Golda Meir sun yi zamanin su, irin su Ehud Barak sun yi zamanin su, irin su Olmert sun yi zamanin su, irin su Yitzhak Rabin sun yi zamanin su, irin su Yitzhak Shamir sun yi zamanin su, irin su Shimon Peres sun yi zamanin su, irin su Ariel Sharon da ya daɗe a cikin koma, Allah nuna aya akan shaye zamanin shi. Babu wanda duk ya nemi a zauna lafiya da Larabawa da mutanen Isra'ila sai mutum ɗaya a cikin su, shine Yitzhak Rabin. Lokacin da ya sanya hannu a yarjejeniyar Madrid Conference da aka yi a Spain a shekara ta 1991, ana gama sanya hannu ba a daɗe ba aka yi wa Rabin kisan gilla. Yaro ɗan shekara 21 ya pulling trigger ya kashe shi.
Saboda ya kulle yarjejeniya.
Kuma tun daga wannan lokacin ba a taɓa samun shugaban Isra'ila da ya yadda ya ɗauki da raba gammo wajen tunanin kafa wata yarjejeniya irin wadda Rabin ɗin ya, saboda kowanne yana gani za a iya yi bashi, saboda ya san manufarsu. Ajanda ce ta Jewish conspiracy theory ne, wani abu ne na makarkashiya wanda yake duk shugaban ƙasar Bani Isra'ila ya san yadda abin yake gudana. Abu ne wanda yake zai ɗau lokaci. Kuma in ka riga ka duba, ai tsarin da ake bi ake gudanar da yaƙin babu ba ne wanda ake so ya kare cikin sauri. Kullum maganar batun tsagaita wuta suke, ceasefire, ceasefire. In ka ce batun maganar tsagaita wuta, tsagaita wuta ga wanda ya santa tana da lokaci. Wani lokaci ka ji an ce sati 3, wani lokaci ka ji an ce wata 1. Ta daɗe ta kai wata 2 zuwa wata 3. In ta ƙare a wa'adin nata, me za a yi gaba? Komawa ruwa za a yi. Ga wanda duk ya tsaya akan maganar tsagaita wuta, wane ne yanzu a cikin shugabannin Isra'ila da na da na yanzu wanda aka waye gari yau za ka ji ya ce a yi ƙoƙari a samar da tsarin da za a tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa? Babu wanda ya faɗa. Sai dai maganar ceasefire ɗin suke na tsagaita wuta. Kaga akwai Ya sake shirya a dawo a ci waye zai yadda da su?
sake shirya a dawo a ci gaba.
Kuma sannan shugabannin Amurka wanda duk suka ɗaura gindin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a ƙarƙashin tsarin nan da aka yi na furucin Balfour Declaration tun daga 1917 aka ƙirƙiro, Birtaniya ita ta fara shuka ɗan ba da aka tunanin tsugunar da Yahuda a wannan yanki na Palestine. To kuma in ka duba za ka ga da Amurka ta zo ta yi uwa ta makarbiya gaba ɗaya, ta karɓe business ɗin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila don burinta da biyan buƙatar ta na mallake dukiyar manyan ƙasashe masu arziki da ke gabas ta tsakiya. Sai aka zo ba a jin amo irin na su Birtaniya da sauran ƙasashe. To kaga idan ka duba shugabannin Amerika ɗin tun daga lokacin da shugaban da aka yanke wa Isra'ila cibiyar kafuwa a yanki shine Harry Truman har zuwa yau, har zuwa kan Biden shugaba na 46, wane ne ya canja manufofin da ake ɗaukowa na tabbatar da rashin zaman lafiya tsaka? Don haka a wuri kusa ba za ka yi hasashen cewa za a kare cikin kankanin lokaci ba.
To Ali Sharif Adam ya kasa ya ce, dan Allah Baba Bashi, tambaya ta ita ce, wai sun shugabannin ƙasashen waje su ma ana ba su merit award ne?
Eh, ƙwarai da gaske, ai ita merit award duk irin wannan abin da nan ba girmama ba bakon abu ba ne. Duk inda ka sani a duniya ana yi, amma su kuma idan ana yi din ba za a baka ba sai an ɗauko gundarin Abin da ake kira resume naka, sai an ɗauko sassalar asalin gudunmawa da ka bayar, waɗanda sai an yi bet, sai an ɗauka an ɗora ta a fifi, an kira ƙwararru. Wanda za mu ba merit award ɗin nan, mun ba shi merit award ne akan irin gudunmawa a ɓangare kaza da ya fice. Panelist ɗin da za su duba wannan merit award ɗin sai su duba a fannonin rayuwa da ɓangaren da ka ƙware ɗin da inda ake ganin ka ba da gudunmawa, menene gudunmawa, murabba'in yanayin sakamakon a sikelin awo ya kai matsayin da ake ba ɗalibi jarabawa idan ya samu pass mark. Inda duk suka kalli cewa a baka cancanta ba, ba za a baka merit award ɗin ba. Ba haka kawai ake yi ba domin a dara maka, domin a ce a'a, wannan namu ya namu ne, bari mu abin nan ba. Babu wannan. Sai sun yi abin da ake kira ƙurilla, proper scrutiny. Ba haka kawai ake ba.
A dai kan wannan batu a bashi, akwai Adamu Halilu da ya ce aikin 'yan majalisu shine babban abin da ya bambanta tsarin demokuraɗiyya da sauran nau'ikan shugabanci, amma maimakon a ji suna ɓaɓatu akan aikinsa sai suka ɗige da ƙorafi akan wata lambar yabo. To mu 'yan Najeriya ba lambar yabo ba ce
muke buƙata, to muke buƙata.
Ba su cancanta ba balle lambar yabo ta ƙasa. Su shi abin da yake magana, ko irin lambar yabo ta asa abu a shafukan sada zumunta a je a dangwala ya cancanta. To shi a ganin Adamu Halilu ba su cancanta.
Ai Adamu Halilu maganar da yake ai magana ce da zaka kalle ta logically a doro irin na basira da hankali. Saboda in ka duba yau abubuwan da suka addabi Najeriya, kama ga issue ɗin security na tsaro, kama ga issue ɗin economic situation na tattalin arzikin ƙasa, kama ga wasu batutuwan da suka shafi zamantakewa, da waɗannan abubuwan aka kalla, ko da an kalle su, tunda ba mu san me aka duba din ba, tunda demokradiyya ake, wanda duk aka bashi merit award a fito a gaskata da al'umma ƙasa cewa ya cancanta. Kai kuma ɗan ƙasa ka cire son zuciya da wani abu na gille a zuciya, ka kalli abin da logic ɗin. In cancanta ta ya faɗo, ka gaya duniya cewa wani ya cancanci merit award ɗin.
Nuhu M Usman ya ce, Baba Bash, tambaya ta a nan shine, bayan fatan alkhairi, Baba Bash baya ganin kalaman Joe Biden a matsayin wasu kalamai na ɗauki hankalin idanun duniya? Magana da yana cewa ba sa goyon bayan ƙasar Isra'ila ta kai hari kan tushen makamin nukiliya na ƙasar Iran.
A ta abin da yake kallo, abin da Biden yake kallo, abu ne da yake ganin yayi kama da wuta daga kogi. Ka san duk inda gobara ta tashi da ruwa ake kashe ta. Sai aka ce ga gobara ta tashi daga tsakiyar kogi, wane ne zai kashe ta fa dai?
Sai dai Allah.
Sai dai Allah. In ka tsaya ka duba, ai tsoron da Amurka take, irin ɗimbin dukiyar da Amurka take da ita a gabas ta tsakiya ta fi gaban kai kalle ta kai kiyasi a tunani ka ce ga yadda take. Kuma yana da masaniya cewa yau Iran in dai aka yi mata takala da ta kai irin matakin da Biden din yake cewa bai goyi da bayan Isra'ila ba, to lalle ilalla abin da zai fara a yankin gabas ta tsakiya babban al'amari ne wanda Amerika din da bukatun nata a gabas ta tsakiya za su iya salwanta. Wannan abin da Biden yake tsoro kenan ya hango, ba wai don yana nufin cewa yana ba baya bayan Isra'ila ba ne ba. Duk abubuwan da ake ba su taɓa kwarewa Isra'ila baya ba. Shugabanni da suka gabace shi ba su taɓa kwarewa Isra'ila baya ba. A muhawara ake tsakanin Kamala Harris da Biden da Donald Trump.
Donald Trump.
Da ya tashi nuna mata wayo na tsoho da ake cewa abin da yaro ya hango, abin da babba ya hango kai, yaro ko ya hau tudun Zuma Rock ba zai iya hangowa ba.
Na ƙasa
Ai abin da ya kalubalanci Kamala Harris da suna muhawara, ya ce mata, ke dama ina zargin ki da mai kin jinin Yahudi ce. Da Kamala Harris ta ji wannan babbar saukar guduma, sai ta ce masa, a'a, ni tun da aka haife ni ban taɓa kin jinin Yahudi ba.
Tattaunawa da muka tun daga nan cikin gida, kama daga kan lambobin yabo da ake ta cece kuce da su a tsakanin shugaban ƙasa da 'yan majalisu, wanda wasu 'yan majalisun ba sa goyon baya, da ma cire harajin VAT kenan da kan iskar gas da makamashin diesel da dai sauransu, da ma abubuwan da ya shafi Nnamdi Kanu da sauran abubuwan da suka shafi ƙasashen ƙetare irin ƙasar Sudan ta Kudu ɗin nan, ƙasar Isra'ila, Falastin da kuma Lebanon. Babash, mun zo ƙarshe.
Akwai Alhaji Yusuf Tanga mai madara a kwanan Singa, masoyin wannan shiri ne. Ya ce mu tattauna, ya canza masa lokacin baccinsa da tsakiyar dare. Akwai dan madara, shi ma dan majalisar mu ne a majalisar Manda Bakaniki da ke kan titin Raskos, duk suna jin mu.
Masha Allah.
Akwai Baba Banki wanda yake aiki a Bankin Jaiz Bank da shi da irin su Abubakar Gaya. Akwai Ado Ino, controller na a gidan gyaran hali da controller na nan jihar Kano, shi ma muna tare, ya ce yana mana fatan alheri a kodayaushe a cikin wannan shiri da muke. Na ga su Abdul Dan Hutu da irin su ya Sayyadi da irin su Mai Tafari da irin su Ibrahim Chamaroro, duk na ga sakonnin su, muna godiya ƙwarai da gaske.
A nan ma akwai saƙon Alhaji Ali Yan Dutse, shugaban ƙungiyar nan ta Mama Farmers da Jigawa, ya turo da saƙonsa na fatan alkhairi. Kuma su Abdulkadir Mai Shago Daɗin Duniya ma sun ƙara turo da saƙon fatan alkhairi ƙwarai da gaske, suna tare da daga garin Daɗin Duniya.
Na ga Ashir Ali Musa da shi da Balarabe Ishaq da su babbar yaya ta Hajiya Gajin Babba Garko sun aiko da saƙonsu. Shi kuma dama Alhaji Salisu Sambajo, Sardaunan Alagodo, kasan shi uban shirin nan ne.
Shi ba za a sa shi a cikin masu kujerar dindindin.
Ai shi ya wuce, ka san shi an ce uba fa aka ce.
Gaskiya ne.
Kuma shi abin da yake gaya mana, ko a jiya ya kira ni a waya ya ce babban a shirin da muka yi a wannan satin, hasashen matakin da Iran ta ɗauka shine babban abin da ya ji hankalin shi. Ce kuma ina so in gaya muku, zaren tashar rediyo na bai taɓa canja akan arewa ba. Ya ce kuma na yi kashedi ko a gidana Duk wanda ya canza zaren tashar nan kada ya tsammani ba za mu iya bata ba, kowa ya zama saka
ka a canza. Ka san tare muka yi karatu da 'ya'yansa.
Eh, da shi 'ya'yan shi ko?
'Ya'yan shi ƙwarai da gaske. Akwai wanda muka yi karatu tare da shi, kuma ko kai ma ka sha tura ni gurin sa ya ji a ɗauko rahoto.
Eh, ƙwarai. Akwai 'yan mukulli kuma irin su Siraji Ƙarami, Allah ji kan Siraji Babba. Na ga su Aminu Minista, na ga saƙon irin su Zaharen, na ga irin su saƙon Nafi Tela da su Malam Jafar Tela da irin su Abdullah Gabas da irin su Sammani, duk sun aiko da saƙon su, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma ba za mu iya bayyana dukkan waɗanda suke aiko saƙo. Akwai Ladidi Marallin wadda yaya ta ce tana nan a dandalin fage, akwai Ibrahim Galadima, akwai alƙali mai ritaya Ibrahim Umar, duk suna jin mu a daidai lokacin da muke wannan shirin. Ƙarfin gwiwar da suke bamu shi yake ƙara mun karsashi in daure a duk lokacin da shirin mu tattauna ya zo, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai dai Da iko, sai dai kuma akwai ayyuka da suke gaban mu a matsayin mu na wakilin kafofin yaɗa labarai na ɗabi, aiki yakan sha kanmu a ji ba a ji muryar mu ba a irin wannan lokutan.
da iko.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Hajiya Umma Balarabiya.
Eh, Umma ko? Eh, wata ta kaina.
Wanda zaka ce.
Mai matan mai akwai ɗanta Ibrahim da shi ma jagoran jin wannan shiri a gidan Umma ɗin.
ƙwarai da gaske Kwarai da gaske.
Eh, muna godiya.
Muna tare ko da yaushe, satin da ya wuce ma muna tare da ita, ko ƙarshen makon nan.
Eh, sannan kuma akwai Hajiya ta Baba Mai Sandar Ba'are, sannan akwai Hajiya Rakiya, sannan akwai Hajiya Baturiya, duk suna sauraron mu a nan lungun a Zakara Mai Neman Sula. Akwai Hajiya Binta Ado Shana, ita ma tana bibiyar mu, ita ma ko dare ta ratsa, irin su Halima Gentle, su ma suna bi. Wato mutanen fagen nan da mutanen da suke gurare da yawa ba zan iya zano su ba. Sannan akwai wani bawan Allah da muka haɗa dan a daidaita sauran da ake kira Kabiru Zahairu Kanya. Sannan kuma akwai na Allah ɗan sanda da ke Shahuci da Bishin. Tare su suka aje na a ƙofar gidan rediyo, mun gode ƙwarai da gaske. Sannan akwai masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Shana da Amina a 'yan Kaba, muna godiya ƙwarai da gaske. Da wannan fadil nake cewa masu sauraro.